Musulman ƙasar Faransa na ƙara fuskantar matsin lamba daga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma Firaministansa Gerald Darmanin. Ƙiyayyar shugaban ƙasar Faransa ga al'ummar musulmi ta kai ga ƙoƙarin hana su halartar masallatai domin gudanar da bautar Ubangijinsu Subhanahu wa ta'ala. Tun daga lokacin da addinin Musulunci ya fara yin ƙarfi a ƙasar ta Faransa, musulman ƙasar Faransa sun yi hoɓɓasa wajen gina masallaci, sun yi amfani da kuɗaɗensu da kuma wani tallafi da suka samu daga wasu ƙasashen musulmai, a inda suka gina wani katafaren masallacin Juma'a a ƙasar ta Faransa. An samar da wannan masallaci ne a birnin Paris, wanda birnin Paris shine mafi girman birni a ƙasar Faransa. Musulman ƙasar Faransa suna halartar wannan masallaci su yi sallar Juma'a, sannan kuma sukan halarci masallacin domin ɗaukar ilimi. Domin masallaci tun farkon kafuwar addinin Musulunci shine gurin da al'ummar musulmi suke ɗaukar ilimi, sannan kuma gurin da suke gudanar da ibada. Sanin Emmanuel Macron da hakan ne yasa yake nuna tsananin tsangwamarsa ga masallatai, domin ya fahimci cewa a masallatan ne ake karantar da mutane addini. A cikin masallaci ne za a wayarwa da mutum kai ya fahimci haƙiƙanin manufofin addinin Musulunci, har ya samu ilimin da zai je ya kira 'yan uwansa su ma su shigo wannan addini mai albarka. Sanin hakan ne yasa Emmanuel Macron a kowane lokaci, zamani bayan zamani, da shi da iyayensa magabatansa shugabanni na wannan ƙasa, ƙoƙarin da suka rinƙa yi kenan rufe masallatai daga lokaci bayan lokaci. Tarihi ba zai taɓa mantawa ba abin da ya wakana baya da watanni 2. Musulman ƙasar Faransa na cikin masallaci, wasunsu na zaune suna zikiri, yayin da wasunsu ke gabatar da addu'o'i, wasunsu na zaune suna karatun Alƙur'ani, yayin da wasunsu kuma a tsakaninsu suke ilmantar da juna. Suna cikin wannan yanayi ne ba zato ba tsammani sai ga 'yan sandan ƙasar Faransa sun kutso kai, a inda suka hau kan wasu mutane da duka, suka kama wasu, wanda hakan ya sa wasu daga cikin musulman da ke masallacin suka gudu, har da masu tsirgawa ta taga. Da wane laifi 'yan sandan ƙasar Faransa ke tuhumar al'ummar musulmi a wannan lokacin? Ba komai ba ne tsananin hassada da ƙiyayya ganin yadda kullum addinin Musuluncin ke faɗaɗa a cikin ƙasar. Sai dai kuma suna wahalar da kansu ne. Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Waɗanda suka kafirta suna kashe kuɗaɗensu domin su kange mutane daga bin addinin Allah. Allah ya ce za su yi ta kashe kuɗin, sannan kuɗin su zame musu asara. Allah ya ce sannan za a rinjaye su, waɗanda suka kafirta zuwa ga wutar jahannama ake tattara su. Allah sarki musulmai, Allah sarki. Saboda irin wannan matsin lamba da musulmi suke samu a ƙasar ne yasa ƙarshe dai suka koma yin sallah akan tituna. Kamar yadda kuke gani, ga motocinsu nan sun faka, sannan kuma ga sunan suna gudanar da sallar Juma'a akan titi. Wannan ya faru lokaci bayan lokaci, ya faru da yawa, ba zai ƙirgu ba a ƙasar Faransa a cewa an sha yin sallar Juma'a akan titi sakamakon rufe masallatan Juma'ar da aka yi a cikin ƙasar. Yayin da wani lokacin tsoron farmakin jami'an tsaron ƙasar Faransa shi ke kai 'yan ƙasar ga fitowa kan titi su gudanar da ibadojinsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sarki musulmi. To a har kullum tarihi shi ke maimaita kansa. A cikin satin nan ne aka sake samun rahoto daga la'antacce Firaminista na ƙasar Faransa Gerald Darmanin, a inda ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa sun yanke shawarar rufe wasu manyan masallatai da ke ƙasar Faransa. Ya yi wannan bayani ne a cikin harshen Faransanci a shafinsa na Twitter. Amma bari mu karanta fassarar abin cikin harshen Turanci domin mu fahimci haƙiƙanin ƙiyayyar da waɗannan mutane suke yi wa addinin Musulunci. Allah Ubangiji ka mana maganin maƙiya addinin Musulunci a duk inda suke. Bari mu duba mu gani tarjamarsa zuwa cikin harshen Turanci. Gerald Darmanin yake cewa, "In accordance with the instructions of the President of the Republic and the Prime Minister, we are taking determined action against Islamic separatism. Among the 18 places of worship which were particularly watched at my request, none were able to be closed." Yake cewa duba da umarnin da ya zo daga shugaban ƙasa da kuma Prime Minister, muna tattaunawa game da yanke hukunci game da rarraba kan addinin Musulunci a tsakankanin guraren ibada guda 18 waɗanda haƙiƙa an yi bincike a kansu, ƙwaya tara kamar yadda na nema tabbas za a iya rufe su.
Waɗannan su ne bayanan Gerald Darmanin a shafinsa na Twitter wanda muka fassara su zuwa cikin harshen Turanci. Kamar yadda ya wallafa wannan hoton a cikin shafin nasa bayan ya yi waɗancan bayanai. Wannan ɗaya ne daga cikin masallatan da za a rufe a ƙasar ta Faransa, da alamu shine masallacin da suka fi tsana. Kamar yadda kuke gani, ga wani mutum nan a tsaye, ga dukkan alamu ko dai ɗan Najeriya ko kuma ɗan Nijar ko ɗan Kamaru, ba dai ya rasa asali da kasancewarsa Bahaushe. Domin kuka duba shigarsa kaf ɗinta irin ta Hausawa ce, kama daga kan hularsa da rigarsa da kuma yanayin hiramin da ya sanya. Duk da yake shi hirami kowane 'yan ƙasa sukan iya sanyawa, ɗabi'a ce ta musulmai, amma duk wanda ya san haƙiƙanin Bahaushe ko Bafulatani, idan ya kalli wannan mutumin da kyau, ka san baya rasa alaƙa da Hausa Fulani. Akwai wata hikima a wajen ɗaukar hoton wannan masallaci tare da wannan bawan Allah, domin in ba ku manta ba, mun sha gaya muku cewa a cewar Faransa, ƙasar Faransa, addinin Musulunci baƙi su suka kai addinin. Yana ɗaya daga cikin aibanta addinin Musulunci da suke so su yi, sai su ce wai addinin Musulunci addinin baƙaƙen fata ne. Haka George Bush ya faɗa a zamaninsa, wai addinin Musulunci addini ne na baƙaƙen fata. To wannan hikimar ce ta sa da aka tashi ɗaukar hoton wannan masallaci, sai aka nemo baƙi kuma Bahaushe, aka sanya shi ya tsaya a bakin masallacin, sannan aka ɗauki hoton. Wanda kuma ya wallafa wannan hoto shine Gerald Darmanin, Firayim Minista na ƙasar Faransa. Duk a yunƙurinsa na ɓata addinin Musulunci, to abin da ba su sani ba shine, amma abin da jahilai ba su sani ba shine, Ubangijin da ya halicci farar fata shine ya halicci baƙar fata, kuma shine ya bambanta launin tsakanin waɗancan da waɗannan. Ya sanya wa kowaɗanne daga cikinsu zuciya, ita kuma zuciya ita ce mahallin duba a jikin ɗan adam. Wanda zuciyarsa tafi kyau shine abin girmamawa, ba wai wanda ya fi kyawun fata ba. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Mafificin ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To ai inda yana da hankali ma, ai ba ma sai a addinance ba. A rayuwar duniya ma yanzu in ka je ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, har da ita kanta Faransa ɗin, ba sa iya gudanar da ayyukansu na kimiyya da sauran ayyukansu na ci gaban zamani har sai sun haɗa da baƙin fata. Ya ishe ka misali, zaɓaɓɓiyar gwamnatin Amurka a yanzu, gwamnatin Joe Biden, ta ayyana wata 'yan Najeriya a cikin ɗaya daga cikin membobinta. Kaga kenan duniya ta sallama cewa dole ana buƙatar baƙi wajen gudanar da harkokin rayuwa, saboda baƙaƙen fata suna da tasu baiwar wacce fararen fata ba su da ita. Akwai wata ƙwarewa da wata juriya ta musamman wacce ba a samunta sai a wajen baƙaƙen fata. To babu komai, mun ji, mun gode. Kaɗan daga cikin tsangwamar da wannan la'antaccen shugaba na ƙasar Faransa ya yi wa baƙaƙen fata, kar ku manta a kwanan nan aka yi wa wani baƙin fata duka, wani mai ɗaukar hoto, wanda aka je har studio ɗinsa aka dake shi, wanda hakan ya sa 'yan ƙasar Faransa fusata, aka yi ta zanga-zanga. Zanga-zangar da ta kai ga ƙone-ƙone har da raunata jami'an tsaro, duk don ƙwatar haƙƙin wannan baƙin fata. Allah ka saka musu da alkhairi waɗanda suka yi wannan hoɓɓasa. Bari mu koma kan maganar mu akan rufe masallatai. Dan Allah ku duba, kowannen ku ya amfani da basirarsa. Wane mataki kuka ji duniya ta ɗauka akan wannan hukunci da ƙasar Faransa ta yanke? Shin kun ji kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauka? To mu sake zurfafa tunani mu gani, bari mu buga misali. Inda a ce ƙasar Turkiya misali ita ce ta aikata wannan akan Kiristoci. A samu shugaban ƙasar Turkiya ya fito ya bayyana cewa sun rufe cocina a ƙasar. Musamman su ce sun rufe manyan cocina na ƙasar Turkiya, sun rufe coci ɗaya har guda tara, ko kuma sun rufe coci guda biyar ma kacal aƙalla daga abin da shi Gerald ya faɗa. Mu ƙaddara cewa ƙasar Turkiya ta rufe cocina guda biyar, me kuke tunani zai faru? Da yanzu Amerika ta fara ja mata kunne tana cewa lallai ne ba za su lamunci haka ba. Da yanzu ƙasashen duniya sun yi ca, kai da yanzu kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauka, abin kunya har da ma wasu kafafen yaɗa labarai waɗanda ake ganin na ƙasashen musulmai ne. Kaga kenan al'amarin kawai addinin Musulunci aka rena. Ina da'awar da ake ta ‘yanci na ɗan adam? Ina ‘yancin addinai da ake ta faɗi kowa yana da ‘yancin ya abin da ya ga dama? Kaga ƙarya ne kenan al'amarin, ba wai magana ce ta ‘yanci ba, a'a, magana ce ta a danne haƙƙin addinin Musulunci. Bari mu ƙara baku wani misalin da zai ƙara fito da hakan a fili. Yana ɗaya daga cikin ‘yancin da suke ɓaɓatun sun ba wa ‘yan adam shine barin gidajen giya da gidajen karuwai a cikin ƙasashensu. Shin a irin wancan gurare ba a nan ne ake lalata tarbiyyar ‘ya'ya ba? Ba a nan ne ake bai wa ‘yan fashi da makami da sauran ɓarayi mafaka ba? Domin babu wani ɗan iska kangararre mai laifi face sai ka samu in ya yi laifinsa can yake komawa ya fake.
Dukkan wani kangararre wanda ya gagari ƙasa ya zama kaico ga ƙasarsa, za ka samu ya koyo ayyukan ɓanna ne a irin waɗancan gurare, amma an ƙyale su da sunan suna da ‘'yanci. Amma su kuma nan guraren ibada ne, gurin da ake tsaftace zuciya a gaya wa mutane Allah, su ɗin su aka rufe da sunan cewa wai ana tuhumar su da rarraba kan al'umma. Allah Ubangiji ya kyauta, ka kawo wa musulunci ɗauki. Bari mu dakata a nan, sai dai kafin mu yi sallama, ina baka shawara, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.